Akwai ɗaya daga cikin abokananmu na karatu wanda ake ce ma Gambo Abdulsiraji, étudiant ne shekara ta uku a ɓangaren agronomy. Yawa ya rasa rayuwar shi ne cikin wani haɗari da ya faru a cikin department na Sarkin Yamma. Shi garin su garin ɗan Gulbi, garin Gulbi ne garin su. To ya tafi kaɗan da garin, ba wuce metar 3 zuwa 4 ba, kilometer 3 zuwa 4 ba, sun tafi wani gari da ake ce ma garin Umba wurin daren biki, da shi da sauran abokanan shi da mutanen gari. To a nan ne aka kawo hari, aka zo ɗaukan mutane, shi har ma ya tashi yana shirin dawowa gida, ashe bandin suna kan hanya, ya taso ya hasko, sai da ya haska motan shi inda suke. Kawai sai suka sako wuta suka halbe shi, aka ɗauko shi, abokanan shi aka kawo shi likita ta Maraɗi, kafin da safe Allah ya mishi wa'adi ya rasu.
Kenan cikin gunduma Madarunfa ce ko kuma a Gidan Rumji?
Cikin gunduman Madarunfa ne.
Shi kaɗai ne ya rasa ran shi ko kuma akwai wasu wanda suka rasa ransu?
Shi kaɗai ne ya rasa ran shi, sai dai akwai kamar yadda abokananmu wanda suke nan a wurin abun ya faru 'yan yankin su suka ce mana an ɗauki wasu da dama daga cikin al'umma wurin da aka tarda an tafi da wasu, kuma sun samu rauni da dama daga cikin wanda aka kawo harin suna nan.
To a halin yanzu akwai wani labari wanda ke gare ku na cewar ko an ɗauki matakai ko ba ɗauka bayan abin ya faru a nan cikin yankin?
Wallahi a iya sanin mu dai babu wani matakin da muka san ɗauka don ƙara tabbatar da tsaro.
Kenan ba ku da labari idan wannan mutanen an bi su a samo su ko kuma ba a bi su ba, buku da labarin komi?
Gaskiya iya sanin mu ba mu da labarin cewa an tahi neman su ko kuma an kama su.
A halin yanzu ko kun samu alaka tare da dangin shi na ku kai musu ta'aziyar ku ko kuma ku ga abin da za ku iya yi dangance ga wani al'amari?
Eh, a yanzu dai bakin yin abin da muka yi shine wanda muka gaya muku, bayan an zo an tafi da shi da sai mun kira ƴan uwan shi ta hanyar abokanan mu da suke ƴan yankin, muka gabatar da gaisuwar mu gare su, me ba mu samu zuwa wurin ba gaskiya har yanzu.
Za a yi ta kenan wurin har yanzu dai bai iya shigowa gare ku?
An tuka gare mu ba mu iya shiga tsakani da Allah, tunda ni da ban rin ba na kira mu musu gaisuwa, muka ci gaba da ba su haƙuri kuma muka zama mu inda muke, saboda mu san yadda yanayin yake ba, ba mu samu muka tai ba, ko wanda ƴan jihar neman muna nan tare su ba su koma ba.
To kamar ya kuke gani al'amarin harkan tsaro a jihar Maradi?
Harkan tsaro a jihar Nijar gaba ɗaya ma, musamman jihar Maradi, ta taɓarɓare. Duk inda kake baka da yaƙinin cewa za ka gama lafiya. Tun da gashi mun kai inda kana zaune cikin dare za a zo a kashe wanda a gada ma, a ɗauki wanda a gada ma, a yi ma wasu, kuma ba abin da aka yi. Gaskiya akwai matsala. Sai kira za mu yi ga gwamnati da babban murya don Allah taimaka a ƙara tabbatar da tsaro a cikin Nijar gaba ɗaya, musamman ɓangaren Maraɗi da wannan abin ya zan ruwan dare gama duniya. Kowane lokaci ana ɗaukan mutane. Allah ya kawo sauƙi. Shawarar zan ba gwamnati kawai shine ta tashi tsaye, ta ɗauki mataki, ta ƙara tabbatar da tsaro. Akwai wadatattun sojoji, a watsa su a dukkanin inda ya kamata, a ba su kayan yaƙi yadda ya kamata. Al'umma da malamai a kama musu da addu'a su yaƙi wannan mutane, saboda ba abu ne mai ƙarewa cikin wasa-wasa. Kawai yaƙi ne kamata a tashi ai da wannan mutane tsakani da Allah, ba da luge-luge ba ko kuna.